إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Baya yi fa. Eh? No. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ومسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 12 ko ga watan Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448. Littafin da muke gabatarwa a yau a nan masallaci mai albarka shine Sharhul Aqidatul Wasitiyya, Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Muhammad Salih bin Uthaymin. Wannan littafi, kamar da muka sani, tantance muna yake yi, wato kacokan aqidar musulunci, aqidar ahlus sunna wal jama'a daga farko har ƙarshe. To idan ba mu manta ba kuma, wannan shine karatu na ɗari da nawa da huɗu ko? Idan ba mu manta ba, har yau muna cikin gaba ta al-ityan wal maji, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko? Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana zuwa, wanda 'yan bid'a suka yi inkari, suka hada daga cikin sifofin Allah har da wannan, duk suka yi inkarin su. Domin ji shi kam Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin yana zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma ya ba da labarin Allah yana zuwa. Wannan zuwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a Qur'ani, kuma ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wata shubha kuma mun ji yanda malam ya kawo ta kuma ya ba da ansa a kanta. Yau abin da rage mana a cikin wannan gaba shine al'adab al-maslakiyya al-mustafada min al-iman bi sifatil maji. Wace tarbiyya za mu samu ko ladabin da za mu samu shine amfanuwa, amfani na al'iman. Wani amfani ɗan adam zai samu idan har ya yi imani da sifar Allah subhanahu wa ta'ala ta almaji, ta zuwa, wal itiyan lillahi ta'ala? Shin akwai fa'ida da za ka samu ta tarbiyya a ciki ko babu? Ga ta malam zai kawo. Sannan sai malam ya ce, athamaratu hiya al-khawf min hadha al-maqam wa hadha al-mashhad al-azim alladhi ya'ti fihi ar-rabb ta'ala. Amfani, ribar da za mu samu, don in babu amfani babu riba, Allah baya gaya muna. To ribar da za mu samu shine me?
Tsoron wannan matsaya ta Allah zai zo, mahaliccinka da ya baka shekarun da kai, ya ce ka zo ka yi kaza, ka bar kaza, zai yi maka hisabi. To ran da zai zo ku haɗu daga kai sai shi, ya yi magana da kai. Eh, mun faɗi, mun gane. To wannan abin zai ribar za ka samu, sai ka ji tsoro daga wannan halarta mai girma, alladhi ya'ti fihi rabbu ta'ala, wanda Allah zai zo a yi da shi subhanahu wa ta'ala. Tunda kaji yana zuwa, amma in ba haka ba, Allah sai ya bar mu haka, ba za mu san cewa zai zo mu haɗu, tunda shi ya kawo mu duniya, ya samu mu yi, ya samu mu bari. Sai Allah ya bar mu haka, ba zai zo ga mu gashi ba? Wallahi zai zo. Zai zo ne lil fasli baina ibadihi. Don me? Wato don aimi a rabe tsakanin bayi, ina wanda ya yi alkhairi, ina wanda ya yi sharri, ina wanda ya zo da abin da aka ce zo da shi, ina wanda bai zo, a rarrabe. Wato don a yi hisabi ke a tsakanin bayi. Wanda ya zalunci wani gashi ya kawo haƙƙi, wanda aka zalunta gashi a bashi haƙƙin shi. Sannan wa tanzilul mala'ika ko hadha fil waqi dalilun alai. Ai ina ganin ko mun karanta wannan ko ni ko ina ganin ko mun karanta wannan.
وهذا في الواقع دليل عليه، لأن الآيات الأخرى ليس فيها إجمال حتى نقول إن
Ah, nan ne ko? To shikenan. To bari mu koma inda za mu tashi. To inda za mu tashi shine wa hadha fil waqi dalilun alayka. Kuma nan take dai wannan ma dalili ne a kanka, ba dalilin ka ba ne. Hujjar da ka kawo hujja ce a kanka. Ko kamar yadda malam ya fara ba da ansa tun wancan sati, ya ce inna hadha dalil alladhi istadalla bihi huwa dalilun alayka wa laysa laka. Hujja ce a kanka, ba hujjar ka bace, ka kama kanka ma. Mun ji wannan magana ai kuma ko wato law kana Allah ta'ala yuridu itiyan amrahu, da yana nufin zuwan al'amarinsa ne, kamar da yan bid'a suke cewa fil ayatil ukhra, a wata aya ta daban. Faman ladhi yamna'uhu an yaqula amrahu, me zai hana shi ya faɗi cewa wannan ma zuwan al'amarin shi ne, ba zuwan shi ba ne ko? Falamma arada al'amra abbara bil amr, da Allah ya nufaci al'amarin ne sai ce al'amari ko. Walamma lam yuridhu, yayin da bai nufi al'amarin ba ne, lam yu'abbir bihi, bai ce al'amarin sa ba, sai ya ce shi. Ya Allah zai muna magana haka da duhu da cuɗanyawa da harshen da mu kan mu gane? Allah baya haka. Sai malam ya sake cewa wa hadha fil waqi dalilun alai, nan take kuma wannan dalili ne a kanka, li'anna al ayatil ukhra, don wasu ayoyi na daban, laysa fiha ijmalun hatta naqul, ai ba su zo a jumlace ba, ballantana mu ce innaha buyyinat bi hadhihi al aya, ai an bayyana su ne da wannan aya, ba da kuɗi suka zo ba, fili suka zo ƙarara. Wannan shi a illar rashin ganewa. In baka san makama ta ilimi ba da ka'idodin ba, shikenan. Ai ba a bayanin wata aya in tana bayyana dama. Ya ake bayyana bayananne? Wauta ne ko kana ka kama bayyana bayananne ko? Yanzu kawai ka nuna mana wannan farin fentin, kun gan shi? Eh, wannan fenti fari ne fa. Wannan magana akwai hankali a ciki? Suka jingina wa Allah ko? Amma inda ba ku gan shi ba, kwatance zan maku haka. In nace a fentin nan fari ne, kaga wannan magana ce ta hankali. Amma abun ayoyi ba su zo dunkule ba, bayanai suka zo karara.
To dan me za ku ce wannan aya ta bayyana wa'ancan? Ana bayyana bayyananne? Eh? Wauta ne bayyana bayyananne. Allah subhanahu wataala baya haka. Mun gane maganar ko? Li'anna al-ayat al-ukhra laysa fiha ijmalun. Ai ba dunkule suka zo ba, filla filla suka zo. Waja'a rabbuka, jama'a, wal malaku saffan saffa. Duk duniya wanda ya iya larabci yana fahimtar wannan, ba sai malamai ba. To su zo dunkule ba, balle a ce to waccan aya ta zo ne ta warware, ai ba Allah ake nufi ba, amurhu ake nufi, kamar ya zo a cikin wannan ayar kuka hujja da ita. Wannan wasa ne ma da addinin Allah. Mun gane ko? Malai ce hatta taqulu, ballantana ku ce innaha, wato buyyinat, an bayyana wa'annan ayoyin ne bi hadhihi al-aya, da wannan aya da kuka kawo. Wace aya? Ata amrullahi fala tasta'jilu. Ai akwai dunkulalla ma cikin ayoyin, wannan ce ma a dunkule. Mun gane ko? Fal ayat al-ukhra wadiha, ai ayoyin da suka zo fili suka zo. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Akwai abu a ɓoye a cikin nan? Eh, kai malam, ko kawai dai mai son ya ɓace sai ya ɓace. To duk fili suka zo. Wa fi ba'dha taqsimun yamna'u iradatu maji'il umam. A cikin amurkai, a cikin wasu ayoyin, wato sun kassama nami hana nuhin zuwan al'amari. Wallahi malam, kamar yadda Allah ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul mala'ika aw ya'tiya rabbuka. To ina ne wani abu zai ba da damar a ce amru ake nufi a nan? Eh, aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Ka gani, ka duba filla filla, mala'ika, rabbuk, ayat. To an ce amruhu, duka da mala'ika da shi Allah da aya duka amruhu ne. Ka gani? Wala ya ce hal yastaqimu li shakhsin an yaqula, don zai tsayu, magana ta tsayu daidai daidai ga wani mutum ya ce ya atiya rabbuka ai amrahu ko amruhu kai, ya atiya rabbuka ai ya atiya amruhu. Don Allah akwai mai yadda magana ta miƙe, ta miƙe mai a ina fi mithil hadha taqsim, a irin wannan kashe-kashe, ka haɗa su duk guda uku, ga zuwan Allah, ga zuwan mala'iku, ga zuwan ayoyin Allah ko malam kauniya, ayoyin Allah kauniya, duk zai magana za ta miƙe ka ce a'a amruhu ne zai zo? Jama'a, zai yiwu? Shi Allah cewa yi hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul mala'ika. Kadiba mala'ika, sai ce mi au ya'tiya mi rabbuk, ce mi au ya'tiya mi ayatu. Yanzu mutum mai hankali sai ce duk wannan gaba ɗaya dunkule sai ce ana nufin mi amruhu. Eh, magana za ta fita fili, za ta miƙe. To saura fa? Mun gane abin da malam yake nufi ko? A irin wannan takasimi da aka yi, magana ba ta taɓa miƙewa wani ya ce ana nufin me amru, saboda waccan aya, ata amrullah fala tasta'i wa malam. Fa idza qala qa'ilun ma taquluna fi qawlihi ta'ala, in wani ya ce to me za ku ce dangane zancen Allah ta'ala da ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrun min indihi? Ai wannan ma ayar Qur'ani ce ko? To ita kuma me zaka ce? In wani ya ce me za ku ce? Fal jawab, ansa shine annal murada bi dhalika ityanul fathi aw al amr. Wannan kam kowa ya gani karar abin da ke da wannan zuwa mi al fath ko kuma al amr, dole haka zaka faɗi. Lakin adafa Allahu al ityan bihi ila nafsihi, sai Allah ya jingina wannan tafiya zuwa gare shi.
Ko? Li'annahu min indihi, don daga gare shi ne. Daga ina buɗi yake zo ma kowa? Daga Allah ko? Kuma kowa ya sani. Ya Allah ka buɗa muna. Ashe duk wanda ya ga buɗi daga Allah ne, ko ba haka ba? To shi yasa aka jingina shi zuwa ga Allah, dan ba inda buɗi yake zuwa wallahi sai daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko? Yace li'annahu min indihi, saboda daga wajen shi ne. Wa hadha uslubun ma'rufun fil lughati al-arabiyya. Sai in baka sani ba, wannan uslubi ne sananne a harshen Larabci. Don me za a kiɗime in ba mummunan manufa ba? Fal ityan idha quyyida bi harfi jarrin mathalan. Shi itiyan in aka yi mishi dabaibayi, aka yi mai kaidi da harfu jarri misali, fal muradu bihi dhalika al majrur. Abin da ke da shi wannan majrur din ne. Ba jar ba, al majrur din. Wa idha utliqa wa udifa ila Allah biduni qaidin, in ko aka jingina shi ga Allah ba tare da wani kaidi ba, ko? A rage, rage shi. Mun gane? In ko aka jingina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da kaidi ba, fal muradu bihi ityanullahi haqiqa. To abin da ake da shi zuwan Allah haqiqa, kamar da wancan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, babu kaidi na mi, ba a yi mishi kaidi da wani harfin jar ba. Kun gane? Yawwa. Wannan shine cikon maganar kenan ko? Malai ce al'adabul maslakiyya al-mustafadatu min al-iman bi sifati al-maji'i wal ityan lillahi ta'ala. Fa'ida da za mu samu, amfani da riba da za mu samu na yin imani da sifar Allah ta zuwa. Akwai fa'ida, akwai abin da za mu samu idan muka yi imani. Akwai bala'in zai same ka in ka ki imani da ita. Ath-thamaratu hiya al-khawf min hadha al-maqam wa hadha al-mashhad. Amfanin shine mutum zai ji tsoro daga wannan matsaya da wannan mahalarta mai girma. Duk duniya ka taɓa ganin wannan mahalarta mai girma kamar ta? Kowa sai ya zo, ɗan adam ya zo, aljani ya zo, mala'ika ya zo, dabbobi su zo, ko annabawa su zo, manzanni su zo, kuma Allah ya zo. Ai wallahi dole in baka da gaskiya hankalinka ya tashi. To ko kana da gaskiya sai hankalinka ya tashi, ko? To sai Allah ya faɗa mana don kowa ya ɗauki mataki, ka haɗu da Allah ka lami lafiya da sauƙi. Kaga annabawa sun yi tsit, ko jagororin mutane zuwa ga Allah suna da garantin 'yan aljanna ne, amma wannan rana sun yi tsit, sun maƙe. Ko ka roƙe su ka haɗa su da Allah su taimaka ma su yi magana da Allah, ba su zuwa. To Allah ya ba mu labari don mu ankare wannan zuwa na nan na Allah. A ce Allah zai zo, wanda ya kawo ka duniya, ya yi maka idon gani, ya baka abincin sha, ya yi maka bakin da zaka buɗa ƙasa, ya sauke maka ruwa, ya fitar maka da tsirrai, ya baka shekaru 30, 40, 50, 60, 70, 80. Kuma daga ciki akwai umarni da hani da ya saka baka taɓa gane kayi daidai wallah sai in ka je wajen shi, ma'ana ya karɓa ko bai karɓa ba. To ga ranar da zai zo, kuma kana da labarin yayi wuta ya aljanna, duk wannan ranar duk za a zo da su. Waji a yawma idhin, ita ma bi jahannam, ita ma sai an zo da ita. Amma malam, to don Allah ba mu labarin zai zo don mu ɗauki mataki, sai wani ya kore. Ashe akwai fa'ida na yarda da imani da wannan rabewa. Ko alladhi ya'ti fihi ar-rabb ta'ala lil fasli, don a rabe baina ibadihi. Sannan wa tanzilul mala'ika, mala'iku mami za su sauka. Wala yabqa amamaka illa ar-rabb ta'ala wal makhluqati, ko wal makhluqatu kulluha. Jama'a, babu abin da zai rage ma, babu abin da zai rage A gabanka in ba mahaliccinka ba maɗaukaki da mi da halittu, ba abin zai rage. Duniya za ta zama ba abin zai rage daga Allah sai halittu. Nan gidan duniya ka yadda dama haka duniya take tafiya. Wallah jama'a, daga mahalicci sai halittu, ko akwai na uku? Ba wani mai girma da ka gan shi wanda ba halitta ba ne ga Allah. Bai ko taɓa yiwuwa ka haɗu da Allah ka cakuɗa haƙoƙan wa'yannan da mahalicci da kuma halittu kuma ka kwashe lahiya da Allah, musamman a wannan rana malam. Haƙƙinsa daban, wallahi haƙƙin manzon Allah daban malam. Kuma wannan fili yake ƙarara, wallahi malam, ƙarara. Haƙƙin Allah daban, haƙƙin ina da haɗi, eh, ai kamar faɗin ƙasa da sabba ma iyaka ma. Ta kusan an ce manzon Allah ai ta ƙare, tunda ba irin shi daraja da falala ko da ɗaukaka. Wallahi haƙƙinsa daban, haƙƙin Allah daban. Da manzon Allah zai kama ka kana ɗauka haƙƙin Allah kana bashi, ba za ku yi shiri ba, ba zai so ka ba. Matakin farko wa'azi zai ma mai zafi, ba irin na lallaɓawa da yake yi ba, ba irin shi zai ma ba. Buɗe ma wuta zai yi sai hankalinka ya tashi, don a kulle ƙofar kar a ƙara. In ko ka ƙi bari, wallahi kun rabu da shi har abadan abada. Don haka duk ɗaya ne da manzon Allah na cikin sahabbai, don an yi addinin yanda yake, Allah ya bari an yi shi, kowa ya gani, ya kawo ga kowa, ya ba da kariya ko. Wallahi haka yanzu in ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzon Allah, to ka shirya cewa manzon Allah baya son ka, wallahi, ko ka sani ko baka sani ba. Don babu inda manzon Allah ya yi jan ido rai ya ɓaci, wallahi, in ba nan ba. Saboda haka ka shirya, bai son ka, bai ƙaunar ka, in za ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. Karanta nasosa ka gani yadda manzon Allah ya rayu tattare da me haƙoƙan Allah subhanahu wa ta'ala. To ranar da za a tsaya ba kowa daga alkhaliqu sai almakhluq, duk halittun duniya kaf da su ga mahaliccin su. Shi yasa fushin da Allah zai yi sai ya banza da mu. Wallahi malam, wannan rana tana nan zuwa malam. Fa in amilta khairan, jama'a, in ka aikata alkhairi ko me zai faru? Juzita bihi, sakan kama za a yi da shi. Wa in amilta siwa dhalik, wannan rana fa ku tuna ta, ga Allah nan, in ko kayi abin da sabanin haka, fa innaka satujza bihi, kai ko sai an saka ma da shi. Jama'a kun gani ko? To yanzu ina wani wanda zai saka ka saba wa Allah, ka ƙibin manzon Allah daidai, ko don shi malami ne, ko don shi shekhi ne, ko don shi waliyi ne? Eh, ina yake? Iya magana kenan. Abinda manzon Allah ya kawo shi zaka riƙe kai, shi a tsiranka. Saboda tun a kabari ba wanda zai zo ya taya ka, balle wannan ranar annabawa ma sun zura ma ido, sun ƙi magana, sai Muhammadu Rasulullahi ya zo ya yi wa Allah magiya, sannan a saurare ka ma, a yi ma hisabin da za ka je wuta. Malam, to wa zai hana? Kaga duk wani wanda ya ce ma wai gobe kiyama ka so shi, ka shiga ƙungiyar shi, ko ka yi tafiyar shi za ka tsira, wallahi baka san abin da kaka yi ba. Akwai mai mallakar lahira banda Allah? To kai kuma akwai wanda ya hana ka ka riƙe Allah din don ka samu wannan taimakon a lahira nashi? Duk duniya ba mai iya taimaka ma a lahira, wallahi sai Allah. Ko wannan tsanani da manzon Allah ya ba da labari za a fuskanta na yau kusa da rana akan mutane, jibi ya mamaye mutane, ko Saboda zunubi, matsuwa ta yi yawa. Manzo Allah ba da labari aiko har ta kai kafiri ma so yake a yi hisabi ya je wuta ya huta. A wannan lokacin ina wanda ka riƙe tun nan duniya? Shi ma fa da kai da shi kuna cikin wannan tsananin ne. Ya aka yi tun nan ka kasa riƙe Allah shi kaɗai, shi da ke mallakar ranar? A zo duk siraɗi da komi a yi a gama, baka ma san an yi ba, saboda ka bi Allah, Allah ya riƙa ma. Rana ce wadda duk duniya ba mai samun wani ɗagi ko sauƙi, wallah, in ba a hannun Allah ba. Me yasa ba za ka riƙe shi ba tun nan? Kai ta batun kowa da komi bai ishe ka ba, da mai cutar da kai da wanda koma meye dai, duk kau da kai, inda kai da Allah baka da matsala. Tuna wannan rana dai ba mai iya maka wata gudunmuwa, wallah, ko ta samun sauƙin komi, sai shi dai, sai shi, shi ɗin dai. Me yasa zaka bari wani ya raba ka da shi haka kawai? Don shi sunan shi malam, ko don shi sunan shi shehi, ko don sunan shi waliyi? To ina yake a wannan rana? Manzo Allah ba da labarin shi. Labarin da manzo Allah ba, annabawa ne za mu je mu kwamaso su gudu saboda firgici da tashin hankali, ba su iya magana da Allah sai ta zo garai. Tun nan duniya alƙawarin shi da Allah kenan. Allah ya ce kowane annabi ya zaɓi addu'a ƙwaya ɗaya wanda za a karɓa mai. Manzon Allah, saboda nabiyur rahama ne malam, sai ya zaɓi wannan matsayi da ba mai iya magana da Allah, sai kuma Allah tun da ya alƙawari sai ya bashi. Shi ne fa sai zo ya faɗi ya sujada gaban Allah, ya yi wannan roƙon, a zo a yi hisabi, lokacin da ko kafiri so yake a yi hisabin ya je wuta ya huta. To don Allah, a wannan matsayar wa aka baka labarin shi? Ina wanda zai hana ka sha wannan wahala? Ina wanda zai raba ka da wannan tsanani? Allah ɗai ne. Ai shi yasa ka riƙe shi shi kaɗai ko ba daɗi. Kuma riƙe Allah shi kaɗai akwai daɗi. A rantse maka da Allah malam, riƙe ka gani wallah. Kuma ka bari manzon Allah ya gwada ma ya ake riƙe Allah. Mun gane? Sai ka yi da ikhlasi, shikenan ka gama malam, komai ya kammala, wallahi alazim. Ka haita batun wani walawala. Duk wanda ya gayyace ka a cikin tafiya, ya gaya maka Allah, ya gaya maka manzon Allah sallallahu, ya koya maka addini, ya bayyana maka Qur'ani. In ba haka ba, wallahi ƙarya ya ma, zalunta ka zai yi kawai. Amma wallahi wannan mawqif, wallahi daga Allah subhanahu wata'ala sai halittu, kowa halitta ne ga Allah. Wani lokacin halitta za ta nuna kai lalle halitta ne. Mu yi hattara, mu yi hattara, mu yi hattara, kada wani ya ƙwace maka addini a hannu, ya koya ma addini yanda yake daidai, ya rabu da kai, shi Allah ya biya shi. Jama'a kun gane ai. Mala ya ce kama qala nabiyyu alaihi salatu wassalam. Yawwa, ga abin da manzon Allah ya faɗi a wannan mawqif, ɗan uwa. Manzon Allah ce innal insana yakhlu bihi Allah ta'ala. Lalle kowane mutum fa Allah zai keɓe da shi. Tabbi jamalan, tuna wannan rana, wallahi malam, tuna kuma ga annabawa a firgice ba su iya magana da shi, amma Allah ya keɓe da kai. Tuna, wato don duk abin za ka yi a nan gidan duniya, wallahi lissafa shi, me zai jawo ma wannan matsayar? Ita za ka sa ido, ita za ka hanga, ita za ka sa gaba malam. Ita batun wani kwarmata kwarmacen duniya, yanda zai zo haka zai zo, amma can da kake gudun ya bauɗe, shi za ka samu ido. Ya zai zo ma, ya za ka yi ya zo ma daidai, ya in kai zai zo maka karkace, sai ka zaɓa. Jama'a mun gane ko? Manzon Allah ya ce idan Allah ya keɓe da bawa, fayanzur aymanahu minhu ko aymana minhu, mun gane, sai ya duba mi damansa. Fayanzur aymana minhu, sai ya duba damansa, ɓangaren dama. Fala yara illa ma qaddama, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar.
Ko na ayyuka. Shehi na nan, waliyi na nan, ka gaji ko? In ji manzon Allah, ba abin da za ka gani wallahi. Ko kabari kuma haka abin yake fa. Ba ka ganin kowa, da wanda ya ɓadda kai, da wanda ya saka cikin ɓata, da wanda ya ce shi ma yana iya abin da Allah ka yi, ka zo ka roƙai ko yana cikin kabari, duk dai ba za ka gane ba. Ɗan damfara ne, zalunta ka yayi, malam. Sannan wa yanzur ash'ama minhu, ai shimalihi kenan ko? Sai ya duba mi hagunsa kuma, nan ma fala yara illa ma qaddama, ba abin da gani sai dai abin da gabatar dai. Kaga yanzu, Allah sarki malam, nan duniya fa daban da lahira. Nan ne kai kake yin ayyukanka nan, in an je lahira su za su yi ka. Wallahi malam, baka da zaɓin komai, ka yi mai kyau ɗan uwa. Ka da ji wannan ne tsayuwa da kai da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yanzur tilqa'a wajhihi, sai kuma ya duba mi gabansa. Fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi, ba abin zai gani sai wuta mubasharatan a gaban shi, ga ta nan. Malam, akwai firgici irin aka ga wuta? Malam, duba tsakanin wuta da aljanna. Aljanna na saman bakwai, wuta na ƙasan bakwai. A aje waɗanda suka aikinsu ya yi balansin matakin farko a tsakiya. Ya kaji Allah ya ba da labari idan aka fuskantar da su wajen 'yan wuta, to ga ta gabanka, firgici ya ƙaru. Kuma wallahi sai an yi haka da kowa. Manzon Allah ya ba da labari hakan sai ta faru. Allah ɗaya san kaifiya yadda hakan za ta faru, amma wallahi sai an yi haka da kai ɗan adam. Sai manzon Allah ya ce, kai, fattaqun nara, kun ga ku ji tsoron wuta. Wallahi malam, ku ji tsoron wuta, ku ji tsoron wuta. Malam, wuta ai ba ta da daɗi. Akwai wani abu mara daɗi kamar wuta? Malam, kai ka shi sa Allah zaɓe ta. Ai wuta abu ne mara daɗi wallahi malam. Kuma sai sa Allah sai ya hana kai da kake halitta kar ka yi ma wani azaba da ita. Wannan haƙƙin Allah ne shi kaɗai ya yi azaba da mi da wuta. Ba ta da daɗi, shiganta baya da daɗi. A naɗe ka kamar huhun goro malam, a sa sarƙa zira'i 70 a dumbula mutum malam, a jefa shi cikin wani pipe malam, fi amadin ko fi umudin, ko ma wanne ne dai, mumaddada, kuma a cikin wuta malam, sama rufe, ƙasa rufe, cikin wuta kuma ga kunci. Wa idza ulqu fiha me makanun dayiqan du'u hunalika subura. Kaga ga wannan matsi, ga kunci. Ai shi yasa wallahi annabi ya ba da labari wata za su koka su nemi sassabci ga Allah, abin ya ɓaci malam, babu sassabci. Sai Allah ya ansa, to shikenan, ga rafi can kuje rafi. In zafi yawa, ai zafi wurin zafi ake zuwa ko? Wallahi malam, idan suka je wurin, suna zuwa sai bala'i ya ƙaru. Su isko wasu irin macizai da kunamu. Maciji ya yi kaurin wuyan raƙumi, in ji manzon Allah. Kunama kuma ta yi girman jaki. Duk wanda ya cije ka ciki sai wato har manzon Allah ce idan mutum ya sosa cizon sai ya kai ga ƙashi nai da bala'i. Kai, in bala'i yawa za su roƙi cewa a dawo da su wuta. Allah ce to ku koma. Da gudu ana ribibi a baro wurin, a zo a sake koma wuta.
Malam, tana nan gaban mu, ba mu wuce ba. Wallahi duk abin zai sa ka shige ta, Allah ya bayyana. In baka nema baka nema ba. Duk abin zai hana ka shiganta kuma, wallahi Allah ya bayyana. In baka nema baka nema ba. Kar ka zo ka saki jikinka kai abin da ka ga dama, ka ga jorin Allah, ka ga wasu abubuwa ka ce ai baka san da su ba. To wai hana ka sani da su? Jama'a, mun gane ko? Wannan yana nan a gaban mu. Annabi ya ce fattaqun nara. Wallahi saboda manzon Allah ya ganta, kaga ya gauta ko? Don wallahi sai na ce masahabai, kun ga, wallahi da kun ga abin da na gani, da kun yi kuka mai yawa. Duniya kukanku zai fi yawa, dariya ku za su zama kaɗan. Me ka gani ya Rasulullah? Ya ce na ga wuta, na ga aljanna. Ina hankalinka zai kwanta? Baka ga manzon Allah ka natsuwa da kwanciyar hankali ba? Ka taɓa jin manzon Allah an rawaito hadisi, wani hadisi yayi dariya ya karkata kyak. Ina malam, sai dai kai mu dai da ba mu gane ba, amma wannan abu na nan gaban mu. Wallahi ba wani abu da Allah aje a duniyar nan wai gaban za gaban za kamar yaya? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan? Kuna zaton cewa kawai haka duk kawai dan wasa Allah ya yi ku? Wallahi ba gaskiya ba. Akwai manufa, akwai manufa. Dan adam ka shirya. Qur'anin nan zuwan shi kadai ya ishe ka ka gane. Diba ayoyin, diba surorin, diba digagga, diba wasulla, amma wallahi ba abin da ya bace sai da ya tabbata yanzu. Kamar yadda hadisan Annabi, duk magana da ya tana nan ta tabbata, ba abin da ya bace. Wanda bai gani ba bai gani ba, wanda ko ya gani ya gani. Manzo Allah ya ce fattaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron wuta kai kuda ta hanyar mi sadaka da tsagin rabin dabino. Jama'a, kun ga fa azaba fa, sadaka ke maganin azaba fa. Shi yasa wanda zai mutu mi zai roƙa? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Mi zai ce? Kaga fa asaddaqa, dan ya gani ashe sadaka ce ke maganin mi duk waɗannan bala'u ba, azabobi da azaban kabari musamman. Haka kawai sai mu shantake mai abin da muka ga dama malam. Ga manzon Allah na bamu labari, bai koyi mana komi ba. Wani yayi zaman shi kawai, shi abin da ya da shi kasuwa ta iyalai ne, ci, sha, mace kawai. Kai malam, ai wannan rayuwa ce irin ta kafirai ai. Malam, akwai wani abu gaba wallahi. Ga kabari nan yana jira. Kun gani, wannan hadisi ya nuna cewa babu abin da zai amfani ɗan adam ranar kiyama sai me? Ku faɗa da kanku. Sai aiki. Wallahi wallahi wani shekhi bai amfanin ka ranar kiyama. Ƙarya ya ma, ƙarya ya ma, ƙarya ne, ƙarya ne. Na rantse maka da Allah. Wani waye cece ka wa kai? Allah ɗaya ne fa ke ceto fa wallahi, don sai ya bada izinin ayi sannan ayi. Kuma wani abun mamaki, in ya bada izini, shi zai bada izinin wanda za a ceta, shi zai zaɓi wanda za a ceta. Kuma kawai sai ka sake shi ka kama wani. Ka ko wannan ko ya kai mugu, mugun azzalumi, mummunan malami mugu, in ba da Allah ya haɗa ka ba wallahi. To shi in haɗa ka da kai ne kai mai imami. Shikenan kawai sai mutum ya haɗa ƙungiyar shi ya ce kawai in ka zo ka bi mu gobe kiyama za a cece ka, in dai kai ɗan Tijjaniya ne, ba dai kana son Tijjani ba, to sai a cece ka gobe kiyama. Haka kawai. To su annabawan da suka kifa ba su kai matsayin shi ba shi. Kaga mai da kai wawa, kamar da 'yan Shi'a suka ce ranar kiyama sai da na Ali zai shiga wuta, Hassan, sai na Husaini kai. Ya duba ya ga duk wani mai son Ahlul Bait. Wai shi yasa fa 'yan Shi'a suka gayyaci mutane cikin kafirci, suka ce masu kawai abin da ake buƙata ka so Ahlul Bait kaɗai ya isa, ko kafiri ne kai sai ka shiga aljanna. Wallahi malam, yana nan rubuce. Dubo Shi yasa sai kawai da sunan son Ahlul Bait, kawai Ahlul Bait, Ahlul Bait. Ikon Allah. So kadai ai ba son Ahlul Bait ba, ko son manzon Allah kadai ba aiki, wallahi wuta zaka dawwama. Ko ba haka ba ne? Duk duniya mun taba ganin wanda ya so annabi kamar Abu Talib? Ka taba gani? Yana ina yau? Kai kuma duk wani ya mai da kai mahaukaci ya ce in ka so ne son su kawai, son Ahlul Bait kawai, shikenan kai dan aljanna. Alan jakuna irin yan Shi'a, malam, ba za ka taba samu ba a duniyar nan ta maliki yawmiddin. Kafiran ƙarshe da suka rage kenan yan Shi'a, malam. Ba abin da suke yi banda tarwatsar da wannan addini. Allah ya daɗe basirar mutum ya rasa inda zai sa kai ne, kawai sai ya faɗa kafirci, shi ya jangwalo. Haka kawai wayo sai na Husaini zai shiga wuta, malam, wai ya yawata duk inda mai son Ahlul Baiti yake kawai za a fidda shi. Wanda ɗai abba za a hita ba sai ɗan Izala. Wallahi haka suka ce. Kaji wani zalunci ko? Duk duniya ba wanda ake zalunta kamar Ahlus Sunna a rayuwar nan ta duniya. Shi wallahi ka gane gaskiyarsa ne, malam. Kaga mu mun gode wa Allah, mun gano ga manzon Allah ba mu labari, ashe da aiki ne ake shiga, ba wani magana so, ba so ba ne, aiki ne, malam. Kai, Qurayshawa suka mun mutu, Allah ɗaya san iyakar suke son manzon Allah kuma suka mutu cikin kafirci. So kawai bai wadatar ba. Babban misali Abu Talib, malam. So kawai wai yanzu haka aka koma, in mutum aiki ya fi ƙarfi ne bai iyawa, sai ya koma ya makale da wai da kasowa ne shikenan, sai wawa kawai sai ya zo a yi tafiyar da shi. Wallahi sai ka yi aiki. Shi ma gobe kiyama ko gani ne ba za ka yi ba. Madugun tahiyar ka gane ina har wani wai saboda ya rena ka sai ce in ka je lahira baka shiga aljanna ba ka ci kwalate. To ina zan ganka kai? Wannan wani irin zalunci ne? Ina zan ganka in ci kwalanka, kuma bayan na je ban shiga aljanna ba zan shiga wuta kuma in ci kwalanka? Don Allah, cin kwalau yanzu wani amfani zai mun? Ah, kaga addini kamar addinin hauka, malam. Aiki ne wallahi, kowa ya zo ya yi aiki. To gaskiya shi ne shakar iya ce da wani ya ce ya baka aljanna, gara ka ce ya baka 50 by 50 nan fuloti ka gina ko, wallahi ya hima da zai baka labarin ko zai baka aljanna a lahira. Jama'a, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, Allah ya ga mana wala yantiqu anil hawa. Allah ne ke ba da labari. Ku duba tafiyar da aka yi ana neman kabarin Annabi Yusuf, ko a ɗauke shi a tafi da shi inda ya yi wasiya, ko ba haka ba ne? Annabi Isa ya je ya nemi wata tsohuwa, Annabi Musa ka ya nemi wata tsohuwa, an ce ta ce wallahi ita ta san inda yake amma ba ta gwadi sai an ba ta aljanna. Ni Annabi Musa ya ce mata, ya ce to ai aljanna ni gaskiya ba ta bace, ni ba ni ba da aljanna. Ga shehunne na rabawa, sai a zo a datse mutane biyu a ce nan rabin na baku aljanna, saura ku bari sai na dawo. Ko dole sai ka dawo in ba azzalumi ba? To Annabi Musa ya ce aljanna ba tashi bace, baya ba da aljanna. Sai da Allah ya yi mai wahayin cewa ka ce za a bata. To mai duka mai aljannar ya ce za a bayar, sannan annabawa su faɗi. To ka gani, to wani ma kawai da ka ganai, kawai man yarani kai ham man yara man yarani duka dai fil jannatil khuldi bila buhtani. Kai ka san wallahi shi mahaukaci ne kuma mai da kai mahaukaci. To ga Annabi Musa ya ce ba tashi bace, baya bayarwa, sai da Allah ko annabi, ai Allah ne ke cewa to wani na dan aljanna ne, sannan ya faɗi, saboda bai furta son rai. Akwai wanda suka rena annabin Allah kamar shehunnai, malam, suka rena Allah, suka rena annabin Allah, malam. Ko shi yasa wani malami ya zo nan gare ya yi muhadara, ya ce ai Kiristoci ma sun fi kusa da ku, saboda su cewa suka yi Allah uku ne, su ko cewa suka yi kowa Allah ne.
Kai ma Allah Allahu akbar, shi ma Allah Allahu akbar, ko kowa Allah Allahu akbar. Don Allah, da wanda ya tsaya ga uku, wa ya fi? Gaskiya Malam Suleiman, wallahi gaskiya man shawi, wannan magana haka take. Eh, Allah ya tsare mu. Wallahi kar ka bari wani ya ja ka, ba annabi zai gwada ma da Allah ba, ba inda manzon Allah ya biya wuce zai saka ba. Kawai ya ce ka so, ya isa haka, ya mai da kai muridi. Jama'a, wannan hadisi abin da yake bayyanawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana cewa lalle bawa a ranar kiyama sai ya tsaya gaban wa? Gaban Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Haka malamai suka yi sharhi, suka ce munfaridan, sai kowane irin mutum ya tsaya gaban Allah shi kadai. Malam, tuna mana, idan Allah nan ne annabawa, manzon Allah baka labarin yayi fushi, sun ki magana da shi, bayan alƙawali ne ku za ku jagorance su zuwa gare ni, amma sun ji tsoro sun ki. To yau ga manzon Allah na ba da labarin zaka tsaya munfaridan, kai kadai, gaban Allah subhanahu wataala, ku tattauna. Sai mu zo kai mu saki jiki, mu mance da wannan. Allah ya yi masa hisabi babu wasiɗa, ba sai an sa an wani ya faɗi a faɗa ma ba. Kamar yadda nan duniya wasiɗan mu zuwa ga Allah manzon Allah ne kaɗai, sallallahu alaihi wa sallama. Ko ba haka ba? Babu ɗan tarjama ko mutum zai duba damansa ya gami kawai sai ayyuka, hagu sai ayyuka, ba shehi wannan waliyin da ya ce ma wai ka ci kwalate in bai ba aka shiga aljanna ba. Bayan ta gama ɗace ma, ta ƙare ma, an yi stamp kai ɗan wuta ne, ya ce ka ci kwalate. Zo ka gaya mun, in ka ci kwalate amfanin da zai ma? Me amfanin cin kwalate? Ka ƙara maka kanka wahala. Tun nan duniya ga Qur'ani ka saki ka kama shi, ko ai ka samu matsala. Ba abin da zai samu in ya duba dama sai ayyuka, hagu sai ayyuka, ba abin da zai gani malam. Wallahi da na alkhairi na sharri kawai, ya duba gaba kawai, ba abin zai gani kuma sai me? Sai wuta. Wuta fa, ba irin wannan ta duniya ba. Idan ya cancanci wannan wutar, to ita zai gani, ko kuma ya ganta mi ga ta nan gaban shi, shi manzon Allah yake nufi, ko ma wani irin mutum ne shi. Kuma kar mu shantake, mu ji tsoron Allah. Allah yana zuwa, zai zo kuma ya yi hisabi wa mai halittunsa, kuma ya keɓe da ɗan adam daga shi sai shi ya tambaye. Ba abin da zai gani sai ayyuka ne. Ba ka ganin wani shehi, ba ka ganin wani wali, ko kabari muna ganin wani ne? Akwai wani shehi da taɓa tsaya ma cikin kabari ya gama cutar ka, ka mutu banza? Mun gane ko? Saboda haka dole ne kowa ya zama ahlus sunna in kana so ka tsira gobe kiyama, kuma ka saurari malaman sunna su gaya maka addini. In ba haka ba, wallahi ka bata, ka kama kafan wala. Allah ya tsare mu, Allah ya amfanar da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam.
فالإيمان بمثل هذه
Na'am, fal iman bi mithli hadhihi al ashiya al azima la shakka annahu yuwallidu lil insan. Gaskiya ne, mun rage wata gaba. Wato fal iman, shi imani, bi mithli hadhihi al ashiya, da irin wayannan abubuwan da kaji, al azima, manya. Jama'a, la shakka, babu shakka, annahu yuwallidu lil insani rahabatan wa khawfa. Abin zai haifa ma dan adam, babu shakka, me? Fargaba da tsoro. Ko to in dai kana da hankali kam, ya abin zai haifar ma kenan migawa min Allah subhanahu wa ta'ala, wastaqamati ala dinihi, da tsayuwa gam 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 akan mi? Addinin Allah. Ko kalli wannan hadisi, abin da zai haifar ma dan adam jin tsoro da firgita, wallahi alazim, dawa da Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kai abin da ya saka, shikenan ka huta. Babu wani a duniya kaf, sama da ƙasa, wallahi, ko wanda adda daɗin haɗuwa da sauƙi da haba-haba da jin daɗi, na rantse maka da Allah, kamar Allah idan ka yi aikin da ya sa. Kowa babu garanti ka yi daidai. Ko ga 'yan kidnapping suna iya ce maka ka miliyan kaza su baka ɗan uwanka, Ka kawo su kashe shi, kai su riƙe ka. Ko ma duk duniya ba wanda adda daɗin haɗuwa da shi in kayi daidai da kake da garanti kamar wa? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah ka kare mu da haɗuwa da azaba, ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum. Na'am.
Wanda yake shi in dai ba wa hoton za a yi shi. Sai dai ban gwada sallah.
To kun ji daga cikin wanda aka ba layu ɗin nan suna makala na shehu wanda suka koyo daga Kiristoci ko su Kiristoci dama dama a hoton Annabi Isa ne da Maryam. Sun koyi wayannan shehunan daraja ko a wurin Allah. Su wannan fasikan shehunnai ne yayi. Wallahi fasikan shehunnai ne, yadda muke ganin su Abuja haka muke ganin su. Wallahi ko ka gane ko baka gane ba, kai ba ruwanmu da ganewarka. Ko ka zo ka gaya mana mi Abu Jahal yayi, ba gaya ma su ko mi suka yi, sai ka yi muƙarana, kuma suka mutu haka. To su da suka kora Kiristoci, su ma aka kawo hotunan su aka makala. Wai wani mai makala hoton ya ce shi wallahi in yayi sallah ba hoton je yake yi kamar ma ba a karɓi sallar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga an hallaka shi ko? Shikenan an hallaka shi malam, an hallaka ka. An kai ka an baro. Allah ya tsare mu. To kaji bala'i. Shi manzon Allah ya yi sallar ba hoton kowa, sahabbai sun yi sallar ba hoton kowa. Shi kuma yanzu wai in babu hoton jin yake yi kamar ba a karɓi sallar ba. Ko saboda mi? Saboda shi ne Allahn da yake masu jadar ko? To in ba haka ba, Allah ai yana nan hayyul la yamut ko? Shi ake yi wa in an yi wa yanda manzon shi ya ce ayi yana karɓa. In an yi don Allah ɗin ko? Kai kuma gashi duk wannan ya ruguje ma. Ka tuba. Zai yi jahilci ne baki ya kai ka ga haka. Ka tuba. In kuma ba haka ba, to ranar da za ka mutu za ka gani. Sakon sakon in suka rage, wallahi za ka ga bala'in da ba dawowa. Allah tsare mu da barin duniya cikin bakin ciki ko? Allah kuma ya tsare mu da zuwa lahira cikin bakin ciki. Shine fafutukan da za ka yi. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.